Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma an fara shirin raba gari tsakanin Kylian Mbappe da PSG. Idan za a yi la'akari da abubuwan da suka faru a wasan ƙarshe da Paris Saint-Germain ta buga, akwai alamun cewa za a samu abubuwa na ban mamaki a 'yan watannin nan da suka rage wa Kylian Mbappe ya bar ƙungiyar ta Faransa. Mbappe ya amince ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan kakar, kuma duk da cewa PSG ba ta tabbatar da hakan ba a hukumance, alamu sun fara nuna cewa ta fara shirin yin rayuwa ba tare da ɗan wasan ba. A karawar da ta yi da Monaco a ranar Juma'a da ta gabata, ɗan wasan inda aka tashi wasan babu ci, an cire Mbappe ne a lokacin hutun rabin lokaci, amma maimakon zama tare da takwarorinsa a benci a PSG, Mbappe ya zaɓi ya zauna tare da mahaifiyarsa a cikin 'yan kallo. Yanzu dai an sauya Mbappe a wasanni biyu a jere, inda aka maye gurbin sa bayan mintuna 65 a wasan da suka tashi 1-1 da Rennes, bayan ya kasa zura ƙwallo a raga. A cewar koci Luis Enrique, ya ce ko ba jima ko ba daɗe sai sun fara sabawa wasa ba tare da ɗan wasa Kylian Mbappe ba. Dole ne ya ɗauki matakin yin haka domin su nemi abin da ya dace da ƙungiyar. Dan wasa Kylian Mbappe ya ci wa PSG ƙwallaye 26 a dukkan gasa a kakar wasa ta bana, inda 21 daga cikinsu suka zo a gasar Ligue 1, wanda ya sa ya zama kan gaba a jerin masu cin ƙwallaye a gasar. PSG dai tana kan hanyar kare kambunta na gasar Faransa, inda take tazarar maki 9 tsakaninta da Brest, wadda ke matsayi ta biyu. Amma yayin da nasarorin cikin gida suka zo cikin sauƙi ga PSG a ƙarƙashin mallakin 'yan Qatar, sun samu nasara a gasar zakarun Turai. Idan za a la'akari da tarihin bajintarsa a gasar, da alama PSG za ta yi wa kanta tsakiyar da babu ruwa idan har ba ta samu abin da ya kamata ba daga shahararren ɗan wasan na duniya kafin ya tafi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a shirye take ta saurari tayin ɗan wasan tsakiyarta Pedri a wannan kaka. Ɗan wasa Pedri mai shekaru 21 yana ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan tsakiya a duniya. Tuni dai ɗan wasan na ƙasar Spaniya yake fama da rauni na tsawon lokaci, kuma bai samu kashi 50 na wasannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba cikin shekaru 3 da suka gabata. Barcelona na buƙatar barin wasu manyan 'yan wasa su tashi daga ƙungiyar a kaka domin daidaita lissafin ƙungiyar kan kuɗi, kuma rahoton ya nuna cewa za su rage asarar da suka yi kan ɗan wasa Pedri. Ko da yake yana da kwantiragi har zuwa shekarar 2026, wanda batun sakin ɗan wasan Pedri ya kai kusan euro biliyan 1, kuma babu wata ƙungiya da za ta iya biyan wannan kuɗi mai yawa domin ɗaukar ɗan wasan da ya shafa tsawon lokaci yana ciwo. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da PSG na kan gaba a jerin gwanon ƙungiyoyin da ke son siyan ɗan wasan gaban Napoli Victor Osimhen a kaka. Osimhen mai shekaru 25 ya rattaba hannu kan yarjejeniyar tsawaita kwantiragi da masu riƙe da kofin gasar Serie A har zuwa shekarar 2026 a watan Disamba, amma ya ce ya riga ya yanke shawara kan makomarsa kuma zai sanar da shirinsa ne kawai bayan kakar wasa ta bana, bayan da wasu ƙungiyoyi da dama ke zawarcinsa a gasar Premier, ciki har da Arsenal da Chelsea. Dan wasan na Najeriya ya koma Napoli ne daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille a shekarar 2020, kuma ya zira ƙwallaye 26 a gasar League a kakar wasa ta shekarar 2022 zuwa shekarar 2023. Ya taimaka wa ƙungiyarsa ta lashe kofin Serie A. Napoli ta ƙi amincewa da tayin sama da euro miliyan 200 da ta samu kan ɗan wasan daga ƙungiyar Saudi Arabia a kakar da ta gabata, yayin da sabon kwantiragin nasa ya kasance yana da kusan euro miliyan 130. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na da niyyar sallamar ɗan wasa Jadon Sancho na dindindin a kaka, ba tare da la'akari da kocin ƙungiyar Erik ten Hag na Old Trafford ba. Ko yana so ko baya so, ɗan wasan zai iya barin Old Trafford. Ɗan wasan mai shekaru 23 a halin yanzu yana zaman aro a Borussia Dortmund, kuma Manchester United za su amince da tayi mai ma'ana idan aka kawo kan ɗan wasan, saboda suna da niyyar samun wasu kuɗaɗe domin siyan sabbin 'yan wasa. Ɗan wasan Stuttgart Serhou Guirassy baya son yanke shawara kan makomarsa tukunna, wanda ya ƙara da cewa ɗan wasan mai shekaru 27 ba a sa ran zai yanke shawara kai tsaye a ƙarshen watan Afrilu ko farkon watan Mayu. Ƙungiyar ta Stuttgart za ta yi hasashen cewa tafiyarsa zai iya bata Euro miliyan 20 na sakinsa, amma ana tunanin za ta ƙara mai albashi don gwada shi idan ta samu gurbin shiga gasar zakarun Turai, yayin da Serhou Guirassy ke cikin jerin zaɓin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ke sha'awar ɗauka. Juventus na iya shiga Kasuwa da wuri domin neman ɗan wasan gaba a lokacin kaka saboda takaici game da tafiyar ɗan wasa Dusan Vlahovic ba tare da takamaiman wanda zai mai gurbin ɗan wasan ba, yayin da ɗan wasan mai shekaru 24 ya zura ƙwallaye 15 a gasar Serie A a wannan kakar.